Amin, na'am.
Malam, mai tambaya ta biyu yake cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi, malam."
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ya ce da fatan an fara azumi a Najeriya lafiya.
Amin.
Ya ce, "Malam, ina karatun PhD a South Korea, kuma ba za mu fara azumi gobe ba, za mu fara azumi yau ba sai gobe Sunday. Amma Saudi Arabia da Najeriya yau suka fara azumi. To malam, ina so na tafi wato Saudi Arabia a last 10 days na Ramadan. Idan suka yi azumi 29, yaya azumi na zai kasance? Saboda ni 28 ne da kuma sallah na. Please malam, a sha ruwa lafiya, Allah ya ji iyaye malam."
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Idan na fahimci tambayarsa daidai da injiniya ya karanta yanzu, shine cewa yana South Korea, ba su fara azumi yau Asabar ba, za su fara azumi Lahadi gobe insha Allahu ta'ala. Sha'aban kenan maybe ta cika 30 a wurinsu. Amma kuma zai fara azumi a South Korea, zai tafi umra, ya hajji, ya yi sallah a can. Saudiya kuma sun riga sun fara azumi yau kamar yadda mu muka fara a Najeriya. Yaya azuminsa zai kasance? Yaya sallarsa za ta kasance? Ko a jiya amma wata tambaya mai kama da haka online, ina ga daga Japan ne ina zato. Wannan daga Japan ne, saboda ƙasashen can da dama ba su fara azumi irin South Korea, North Korea, Japan, Australia, New Zealand, a wata riwaya hada Malaysia ba su fara ba, da masu suna can ƙarshe ne ta gabar. So da yawansu ba su fara ba ta waɗannan wuraren, su Thailand duka. Akwai manyan fatawoyi da malamai suka yi, duka dai ma'anar ɗaya ne. Akwai Almausu'a Alfikihiyya a volume na 28, shafi na 73, da kuma Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya da ke ƙasar Saudi Arabia, su ma sun amsa fatawa ɗin a volume na 10, a nan ba shafi na 102, cewa za ka fara azumi ne da ƙasar da kake a can. Gobe kenan za ka tashi da azumi. Sannan kuma za ka yi sallah ne da ranar da Saudi Arabia za ta yi sallah. Azuminka shine irgen inda kake South Korea a yanzu. Don haka ba za ka fara Asabar da Saudi ba, za ka fara ranar Lahadi ne da South Korea. Amma in ka je Saudiya kuma, to ran da za su yi sallah, ranar za ka yi sallah, ba ran da South Korea za su yi sallah ba. Dogaro akan wanda suka ce daman matsala akan jinjirin wata an daɗe ana tambaya. Qur'ani ma ya ce yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj, kamar yadda yake Bakara aya ta 189, cewa daman tambaya akan wata Qur'ani ma an yi ta tambaya, yana sauka, Qur'ani ya amsa, fiyayyen halitta ya amsa. Kuma so ƙara kafa hujja da hadisin Kuraib na Ummul Fadl, wanda ya je wajen Muawiya inda aka samu sabanin ganin wata tsakanin kuma ƙasar Siriya a wancan lokacin. Da kuma sun kafa hujja na cewa haka za ka yi azumi ɗin da kuma yin sallah, dogaro da hadisi na Bukhari da ke cewa sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Hadisin yana cikin Aljami as-Sahih na Imam Bukhari, hadisi na 1891, cewa ku fara azumi ranar da aka gan shi. Aka gan shi a ina? A garin da kuke. Ku ajiye azumi, ku yi sallah ranar da aka gan shi. Wane gari? Na garin da kuke. So yana magana akan garin da kake, ka riƙa bin ganin wannan gari din. Kuma shi yasa Qur'ani yake cewa faman shahida minkum shahara falyasum, wani ɓangaren aya ta 185 a Bakara. Wanda ya shaida to yayi. A wannan lissafi kuma abin da zan kara shine zaka ɗauki azumi ran Lahadi daga South Korea ko duk ƙasar da kake, amma sai ka yi sallah a Saudiya ran da aka yi. To kaddara kuma Saudiya sun ɗauki, kai ka ɗauki azumi ranar Lahadi, Saudiya sun ɗauka Asabar, ran da aka yi sallah a Saudiya sai zama kai azuminka 28 ne, su kuma Saudiya sun yi 29. Yaya za ka yi ran sallah? Malamai suka ce za ka ajiye wannan azumi ka yi sallah da su. Bayan kwanakin sallah sai ka rama azumi guda ɗaya. Me dalili? Saboda a Musulunci babu wata mai 28 days, babu da wata mai kwana 28. A Gregorian akwai February, wani lokaci 28 ne, amma a Musulunci babu. A Musulunci dukkan wata mafi kankantan kwanaki 29, mafiya yawa 30. Ba mu da wata mai 31 days a musulunci. Akwai. Mun fahimta da kyau? To kaddara kuma South Korean, a Saudiya da kaje can, su suka yi 30, azumi 30. Mafhum? Sai suka yi azumi 30. Don haka kai ya zama nawa kai? 29. To anan babu rama ko azumi ɗaya a kanka, saboda akwai wata mai 29 days. So tun da Saudiya sun ajiye a 20, a 30 days, kai kuma ka riga ka yi 29, to anan ba sai ka rama ɗaya ba. To kaddara kuma South Korea sun ɗauki azumi Juma'a inda kake, Saudiya sai aka ɗauka Asabar, sai kuma ka tafi Saudiya ɗin, sai ya zama da ka je Saudiya sai ya zama suran da suke azumi 29 kai 30 ne. To dole ka kuma yi azumi 30 ɗin, ko da ku su 29 ne. In suka yi ajiye suka yi sallah a ranar 29, washe gari 1 ga Shawwal kai ma sai kai sallah da su. To kaddara ba a ga wata ba, sai wata ya cika kwana 30 a Saudiya, kai kuma ranar azumin ka nawa ne? 31. To ba za ka ajiye azumi sai ka yi 31. Ko da ka wuce ba za ka ajiye ba, saboda me? Saboda hukuncin Saudiya ne yake aiki yanzu a kan. Ko 31 ne sai ka yi shi a haka. As long as suna azumin, babu dama ka ce to ai mu a ƙasar mu an kammala. A'a, wancan hukuncin ne yake aiki a kanka. Mafhum? Tayyib. Kuma ɗaya ne da kaman shan ruwa. In ka kula, Saudiya suna riga mu shan ruwa kaman da awa 2. Idan ka tashi akan jirgi a nan wurin, a cikin jirgi, sai ka ɗauki azumi kai suhur a Abuja, sai jirgi tashi da kai ƙarfe 10 na hantsi, sai kai ka Saudiya, sai ka isa kaman ƙarfe 3n Najeriya, a Saudiya ƙarfe 5 ne. To idan za ka sha ruwa, ba za ka jira shan ruwan Najeriya ba, za ka yi buɗe baki da ƙasar Saudi Arabia ne. Duk da za su riga Najeriya inda ka yi suhur ɗin mai shan ruwa, yanzu hukuncin Saudi. Kuma haka ne in kana dawowa, ka yi suhur a Saudiya, sai ka taho Najeriya, lokacin da ka iso Najeriya ƙarfe 5 na yamma ne, a Saudiya 7 ne na yamma, an riga an sha ruwa. To ba za ka sha ruwa da Saudiya ba, za ka sha ruwa da me? Da Najeriya ne, sai ka jira lokacinmu. Mafhum? Tayyib. Waɗannan su ne hukunce-hukuncen a dangane. Ina fatan an fahimta da kyau. To wallahu ta'ala alam. Aran ma yanzu sai mu.